Kai ɗan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah. Ittaqillah haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah kamar yadda manzon Allah ya ce, duk inda ka sami kanka, ko mutane na ganinka ko ba sa ganinka, ɓoyanka da bayyananka, ka ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah shine jigo na tafiyar da al'amura, shine ra'asul a'mal, shine kai ko shugaban ayyuka. Kaman ɗan adam ne, kana tafiya a daji, sai ka ga ainihin ƙungurmin kai, babu gangar jiki. Kai wannan kan da ga gani, duk inda wannan gangar jikin take, to ba ta tare da ruhi, ta mutu. To haka ɗan adam yake, duk inda yake babu tsoron Allah tare da shi, to sunan ayyukan shi rosassu, ba su da kyau. Da ainihin tsoron Allah ne ake bautar Ubangiji, da tsoron Allah ne ake guje ma haram, da tsoron Allah ne ake guje ma ayyuka na alfasha, da tsoron Allah ne ake bin umarnin Allah, da tsoron Allah ne ake hannuwa cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, da tsoron Allah ne ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.